Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu, za ku ji cewa shugabancin ɗariƙar Ƙadiriya na nahiyar Afirka ya yi fiffike daga gidan Ƙadiriya na Kano. Har ma tuni babban muƙaddami Ibrahim Isa Makwarari ya ce sun bi, tunda dai shehin su Kariballa ya yi mubaya'a ga sabon shugabanci. Har yanzu ana ci gaba da kai ruwa rana dangane da batun wasu ma'aikatan lafiya na asibitin Sasanusi da 'yan sanda suka kulle su biyo bayan zargin sanadin mutuwar wani mara lafiya a asibitin. Wata ƙididdigar lissafi ta bayyana cewar kuɗaɗen da bedaye suka sata a ƙasar nan daga 2014 zuwa yanzu sun isa a rarraba wa dukkanin 'yan Najeriya matattu da rayayyu, kowa ya samu sama da naira 700,000. Kimanin tsofaffin kansiloli 360 ne ke cewar ta wurin bashin gwamnati na kasa biyan su haƙoƙinsu na barazanar jefa rayuwarsu cikin garari. A hakan ma suka ce da yawansu fatara ta sa sun haɗi zuciya sun mutu. Za mu kawo muku wasiƙar mu ta kai tun da dai yau ce Laraba, wacce Bahaushe ke wa laƙabi da ta bawa ranar samu. Ku dakace mu. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ne ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Yanzu haka dai motar da ta kwashi 'yan Najeriya domin tunkarar zaɓen 2023 ta manne wuta take yi babu kakkautawa. Saura dai ya rage ga 'yan ƙasar, wato fasinjojin wannan motar, musamman ma waɗanda za su yi zaɓe, da su kyautata niyya su zaɓo nagartattun mutane da suke da yaƙinin za su iya fitar da ƙasar daga halin da take ciki. Masana masu kishi na cewar a dage a duba a mance da jam'iyya a zaɓo na gari, wanda kai mai zaɓe kana da imanin cewar mutumin kirki ne mai kishin talakawa. Amma idan ka sake ka zaɓi mutum dan ɗan jam'iyyar ku ne ko dan kana sa ran zaka mora kai kaɗai, kuma ka san cewar ba shi ne ya fi sauran nagarta ba, to fa tamkar cin amana ne da jefa sauran al'umma cikin wani sabon gararin. Masana na bayyana cewar dukkanin masu zaɓe wajibi ne gare su su nazarci halin da ƙasar ke ciki a yanzu kafin jefa ƙuri'a ga shugabanni a zaɓen 2023. Mafi yawan matsalar da ƙasar nan ke ciki a yanzu ta faru ne biyo bayan matsalar sata ga yawancin shugabanni waɗanda ke daka wasosu a bitalmalin ƙasar, suna barin al'ummar ƙasar cikin masifar fatara, wanda kuma shine yake jawo yawaitar marasa aikin yi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da sauransu. Wata ƙididdiga ta bayyana cewar satar da ƙusoshin gwamnati suka yi daga 2014 zuwa yanzu, idan an tattara aka dawo da waɗannan kuɗi, za su isa a rarrabawa dukkanin 'yan ƙasar nan, kowa babba da yaro, mace da namiji, kowa kuma zai samu naira 730,000. Hajiya Naja'at Dr. Bala Muhammad, 'yar gwagwarmaya ce da ta yi shura a fannin kyamar cin hanci da rashawa, ta ce abin ya tsallake hankali. Hajiya Naja'atu ta yi wannan bayani ne cikin makalar da ta gabatar a ci gabar jawaban bikin karrama haziƙin ɗan sanda ACP Daniel Ama, wanda cibiyar Kaja ƙarƙashin Comrade Kabiru Sa'id Dakata da haɗin gwiwar cibiyar Pen Light masu wallafa jaridar Daily Nigerian ta Jafar Jafar suka shirya. Hajiya Naja ta ce babban abin da za a yi a dawo da kimar Najeriya cikin hayyacinta shine daƙile sace-sacen ƙusoshin gwamnati. Ta kuma yi mana bayanin waccan ƙididdiga da na gaya muku tun da farko.
Mafi bala'i da ƙasar nan ta shiga shine wato magana cin rashawa da cin hanci, don shine umul kaba'ir ɗin da ya janyo komai, duk wani masifa da muke ciki a yanzu.
Daga shekara 2014 ya zuwa yau, abin da aka sata da za a raba, kowane ɗan Najeriya da yake doron ƙasa, daga wanda aka haifa yau zuwa wanda yake ya shekara 100, zai sami naira 732,000. Idan aka tafi kuma a haka zuwa 2030, mun kiyasta cewar idan aka ci da gaba da sace kuɗaɗen nan, kowane ɗan Najeriya in aka dawo da kuɗin nan zai samu miliyan 1,464.
Masararo, a tara shirinmu na An Tashi Lafiya na safiyar gobe Alhamis ƙarfe 6 don jin cikakkiyar hira da Hajiya Naja'at Dr. Bala Muhammad. To wannan kenan. To a yanda ake kuka bisa yadda sace-sacen bitalmalin gwamnati ke ƙara jefa mutane cikin talauci da fatara, haka tsofaffin kansilolin jihar Kano su sama da 360 suka gabatar da addu'o'in alkunuti domin neman agajin Allah ta'ala kan ya kawo musu ɗauki, bisa yadda suka ce ƙarfinsu ya ƙare, muryoyinsu sun dusashe wajen roƙo da godon gwamnatin Kano kan ta dubi Allah ta biya su haƙoƙinsu.
Waɗannan kansiloli sun ce da yawa daga cikinsu sun haɗi zuciya ma sun mutu saboda baƙin talauci, alhalin ga haƙƙinsa inda suka yi wa hidima, amma kuma suka ce ya maƙalƙale. Don haka suke ganin ya kamata su isar da saƙonsu ga mai girma gwamna da Farfesa Hafsat, wato Gwaggo kenan, kan aka musu ɗauki.
Mun zo ne akan wannan gwamnati tamu mai albarka ta jihar Kano domin ta tausaya mana, ta taimaka mana, ta biya mu haƙoƙinmu. Wannan in an biya mu za mu samu sauƙin rayuwa.
Taimaka a dube mu, duk wanda ya gamu ya gamu muna cikin wani yanayi. Mun zo mun hau kansila, mun hidimta wa al'umma, mun sauka an ban mu a cikin wani yanayi. Yau sati na guda rabona da gidana.
To amma da muka tuntuɓi ma'aikatar ƙananan hukumomi ta jihar Kano, kwamishinan ma'aikatar Honorable Lamin Sani ya ce haƙiƙa ya san kansilolin na bin bashi, amma fa masu bin bashin sun fara ne tun daga gwamnatocin baya, kuma ana bi daki-daki ne ana sallamar su. Ya ma ce yanzu haka an rigaya an biya 1/3 na irin waɗannan basussuka. Honorable Lamin Sani ya ce akwai kuɗaɗe da yawa da ke kan gwamnati kuma tana ƙoƙarin sauke su bi da bi. Sa'annan ya kamata su kansilolin su fahimci cewar bayan kuɗaɗensu akwai sauran haƙoƙin al'umma akan gwamnati, don haka ana yi ne bi da bi, domin gwamna baya da burin tafiya ya bar bashin kowa a kansa. Don haka yake cewar su ƙara haƙuri su kuma kwantar da hankali, ana tafiya ne sannu-sannu za a iso gare su. Dambu ne idan ya yi yawa, Hausawa sun ce baya jin mai. To anan kuma shugabancin ɗariƙar Ƙadiriya na nahiyar Afirka ya sauka daga gidan Ƙadiriyar Kano ya kuma koma ƙasar Algeria. Rahotanni sun bayyana cewar a ranar 12 ga wannan watan aka kaddamar da taron manyan mukaddaman Ƙadiriya na Afirka, har ma kuma an samu wakilci mai ƙarfi daga babbar shalkwatar ɗariƙar ta duniya da ke birnin Bagadaza. Taron ya ƙunshi girmamawa da tunawa da manyan waliyan ƙasar Algeria, Shehu Muhammad Ibn Abdulkarim Almagili, wanda mafiya yawa daga sharifai a Kano ke nasabta kansu da zuri'arsa. Ya ma taɓa kawo ziyara Kano tare da bayar da shawarwari kan fitar da kundin tsarin mulkin shari'a na Kano sama da shekaru 200 da suka gabata. A wajen taron ne kuma aka bijiro da batun zaɓen shugaban ɗariƙar ta Ƙadiriya na nahiyar Afirka, inda aka zaɓi Sheikh Hassan Alhassan Almadani, wanda jika ne ga Shehu Almagili, kuma salsalarsa na komawa ga Sidi Abdulkadir Jilani, wanda shine shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na farko a duniya. Kuma yayin taron dukkanin mukaddamai da shugabannin ɗariƙar Ƙadiriya na ƙasashen Afirka, ciki har da Sheikh Karibullah Nasir Kabara, an ga sun yi mubaya'a ga wannan sabon shugabanci. To amma na tuntuɓi guda daga cikin manyan mukaddaman ɗariƙar ta Ƙadiriya a jihar Kano, Sheikh Ibrahim Isa Makwarari, wanda ke zaman shugaban majalisar Ƙadiriya na Najeriya a yanzu, wanda ya ce sun ji batun zaɓen kuma su ma a yi sun rigaya sun yi mubaya'a, tunda dai ɗaki ba zai tashi ba ragaya ta zauna.
Ba mu da wata damuwa tunda mun ga da kansa ya yi cappa, shi ma ya yi mubaya'a cewa eh, wannan wanda aka ɗauka ya zama shine shugaban, yana shugaban Afirka sa Allah ya riƙa masa. Amma wannan baya nufin ai mu shugabanmu baya kan kujerarsa ta shugabanmu. Mu a Najeriya muke.
Kamar ya aka sani dai, Sheikh Karibullah Nasir Kabara shine shugaban ɗariƙar ta Ƙadiriya na nahiyar Afirka. Wannan zaɓen kuma na nufin cewar yanzu ya zama shugabanta ne na Najeriya. To wannan kenan. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. To yanzu kuwa sai batun kiwon lafiya, inda yanzu haka wasu jami'an jiya wato nasu na asibitin Sasunusu guda biyu ke cikin garari bayan da 'yan sanda suka cafke su bisa zargin da ake musu na cewar sun yi sanadin mutuwar wani yaro da aka kai asibitin domin yi masa tiyata. Rahotanni sun bayyana cewar an kai yaron ne asibitin na Sasunusi domin yi masa aiki, kuma bayan da aka kwantar da shi sai nas ɗin suka bashi allurar bacci. Jim kaɗan kuma da bashi allurar sai aka ga likitan da zai yi aikin ya fito yana balo kokon cewar ma'aikatan jiyar sun yi sakacin mutuwar wancan yaron, domin shi ko taɓa yaron ma bai ba. Wannan batu ne ya tayar da hankalin iyayen yaron da ke jira a gefe, suka kuma kutsa cikin ɗakin tiyatar. Daga bisani dai iyayen yaron sun kai ƙara gun 'yan sanda, kuma an kama waɗannan jami'an jiya biyu. Daga bisani ne ma aka gurfanar da su a gaban kuliya. Ko da yake an bayar da su beli, amma ƙungiyar ma'aikatan jiya da unguwar zoma ta ƙasa reshen jihar Kano ta ce wancan likita shine tushen wannan matsala, domin shine ya bambami marar kan gado akan abin, kai ka ce dama yana jiran kirs ne tsakaninsa da waɗannan abokan aiki nasa. Wata majiya daga ƙungiyar ta ce an tanadi tsari na isar da ƙorafin mutane idan matsala irin wannan ta faru, kuma ai ba za a gane musabbabin rasuwar wancan yaro ba sai bayan an kafa kwamitin ƙwararru da zai gano sakaci ko akasin haka dangane da wannan rasuwa.
Amma ta yaya, in ji wannan majiya, wannan likita zai fito ya yi wannan katobara a gaban 'yan uwan mamaci? Dama ai ba za su haƙura ba. Wannan majiya ta ce akan samu marasa lafiya da suke rasuwa yayin yi musu aiki. Shi ne ma dalilin da ya sanya duk wanda za a yi wa aiki sai 'yan uwansa sun cike takardar yadda da matsala idan ta taso mara lafiyar, ko da kuwa mutuwa ce. To amma shi wannan likita idan har ba ɗan dagaji ba ne ko kuma idan ba akwai wata a ƙasa ba, ta yaya zai iya yanke hukunci a tsaye cewar waɗannan abokan aiki nasa su ne silar mutuwar wannan mara lafiya? Shin a take har ya kafa kwamitin binciken sun bincika masa har ma kuma an gano su ne suka yi kisan? Yanzu haka dai ci gaba da zaman kotun ne zai iya tabbatar da cewa akwai sakaci a mutuwar ko babu. Amma fa ƙungiyar ma'aikatan jiya ta ƙasa reshen jihar Kano ta ce bata ji daɗin kwaroroton wancan likita ba. Shugaban ƙungiyar a nan Kano, Kwamar Ibrahim Mai Ƙarfi, ya ce suna ƙoƙari wajen ganin an tabbatar da adalci. Hukumar lura da asibitoci ma da ta yi nata hoɓɓasan. Ga Mai Ƙarfi.
Muna da masaniya akan wannan abin da yake faruwa a kansu, kuma muna ɗaukar dukkan matakai na ganin mun kare haƙƙinsu. Da likitoci da nurses akwai tribunal, wato wata kotu ta musamman da idan abu ya faru ko da an kai gurin 'yan sanda, to wannan councils ake rubutawa bincike su tabbatar da cewa akwai laifi ko kuskure a cikin abin da likita ko nurse ya yi, sannan a mai musu rahoto. A su kansu iyaye ba wai mutanen za su kai kara ba, a asibiti ne da yarjejeniya sun sa hannu na consent akan takarda, sun yarda da dukkan sakamakon da zai iya faruwa, wanda kuma abu ne da ya kan faru yau da gobe.
Kwamar Ibrahim Mai Ƙarfi kenan, shugaban ƙungiyar ma'aikatan jiya ta ƙasa reshen jihar Kano. Daga kotu kuma za ku ji cewar an gurfanar da wasu 'yan tauri da ake zargi da laifin sassara dagacinsu. Shi kuwa lauyan ɗan Cana ya ƙalubalanci takardar sakamakon likita kan zargin da ake wa ɗan Canan da laifin kisan Ummita. Ga dai Aminu Abdu Baka Noma da cikakken labaran daga kotu.
An gurfanar da mutanen, wato Hashimu Suleiman da Awal Yusuf da kuma Aminu Hashimu, a gaban kotun majistare mai lamba 32 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abdulaziz Habibu Mahmud bisa kushin tuhumar haɗa kai da aikata laifi da kuma yunƙurin kisan kai. Mai gabatar da ƙara Inspector Fagulale ya roƙi kotu da ta ba da dama a karanto musu, kotu kuma ta amince ta kuma umarci jami'inta Ibrahim Magaji da ya karanto musu. Kuma bayan karantowa dukkaninsu sun musanta. Ana da zargin su da farwa dagacin su na garin Kwami da ke karamar kuma Gwarzo mai suna Magaji Ahmadu da Sara lokacin da ya hana su ɗaukar doka a hannu akan rikicin Fulani da masu gonaki. Lauyansu barista Ali Ahmad ya roƙi beli, shi kuma mai gabatar da ƙara ya suka, kotu kuma ta aike da su zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 19 ga watan 1 na shekara ta 2023 domin yiwuwar ba da beli ko aka san haka. Jami'in gidan gyaran hali Sadiq Inuwa ya miƙa su ga Durun.
Kotu.
A wani labarin kuma daga babbar kotun jiha ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Sanusi Ado Ma'aji, an ci gaba da shari'ar da ake yi tsakanin gwamnatin Kano da ɗan canan nan wato Mr. Frank Jenk wanda ake zargi da kashe Ummu Kulsum Sani Buhari Umita. Lauyan gwamnati sun gabatar da shaidarsa na ƙarshe, wato ɗan sandan da ya gudanar da bincike akan al'amarin mai suna Aminu Halilu, inda ya gabatar kotu takarda wadda ta fito daga asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad ɗauke da sa hannun likitoci guda uku. Bayan gabatar takardar, lauyan da ke kare ɗan China barista Muhammad ɗan Azumi Balarabe ya yi masa tambaya cewar ko ya ga waɗannan likitoci. A nan shaida ya ba shi amsa da cewa bai gansu ba. Sai lauyan ya shaida a kotu cewar bai gamsu da wannan takarda ba, hakan ya jawo musayar yawu tsakanin lauyoyin gwamnati da shi lauyan mai kare ɗan China. Bayan fita da kotu, mazanta da lauyan gwamnati barista Aisha Mahmud inda ta yi mana ƙarin bayani kamar haka.
Dama mun kawo shaidu biyar, to yau muka ɗau na ƙarshe kuma mun rufe case ɗinmu, za su shiga defense.
Haka kuma shi ma lauyan ɗan China barista Muhammad ɗan Azumi Balarabe ya yi ƙarin bayani game da sukar da yi akan takardar.
Yau lauyoyin gwamnati sun rufe shari'arsu, sun kawo shaidunsu guda shida, sun shigar da shaidun nuni, exhibit kenan, shine abin da ya faru yau.
Kotu.
To Allah dai ya kiyashe mu. Kan musallama ga takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Hashim Idris, wanda mahukuntan asibitin koyarwa na Malami Kano suka buƙaci naira 127,000 domin yi masa aiki. Danginsa da suka fito daga ƙaramar hukumar Gezawa sun ce yakan shiga wani garari ne sakamakon ciwon sikila da aka haife shi da shi. Gashi yanzu naira 60,000 kaɗai gare su, don haka suke neman cikon naira 63,000 ga wanda Allah ya sa ya ji ya kuma buƙaci taimaka musu. Haka kuma ga takardar neman taimako ta Haruna Abubakar, wanda shi kuma mahukuntan asibitin ido na Makka ne suka ce yana da glaucoma, kuma sai an kashe naira 575,000 domin yi masa aiki. Shi ma ya ce ba shi da hali, kuma ga shekararsa 22 kacal a duniya, don haka yake roƙon bayan Allah a taimaka a ceto rayuwarsa. Da fatan bayan Allah za ku taimaka.
Haka kuma muna kiran Muhammad Dattijo da ya shigo yana neman naira 40,000 na aikin mafitsara a asibitin lura da mafitsara na Abubakar Imam. Har ma a can baya wani bawan Allah ya aiko masa da agajin naira 10,000. Yanzu haka wannan bawan Allah ya sake biya masa wannan ciko na naira 30,000. Allah ya saka masa da alheri, albarkaci zuri'arsa, ya ƙaru arziki mara yankewa a gidansa. Yanzu kam lokaci yayi da Zinnira Garba Balladi za ta shigo domin karanto mana wasiƙa ta takaico.
Wasiƙar mu ta kaico a wannan rana mun same shi ne daga wani bawan Allah da ya nemi mu sakaye sunansa. Ya fara da cewa ina da yaya wanda yake matuƙar ƙaunata. Ya riƙe ni tun ina ɗan shekara 8 a lokacin da iyayenmu suka rasu. Shi ya zama tamkar uba a gare ni. Kasancewar ni ne ƙarami a cikinmu, ya ɗauki nauyin karatuna, ci sha da kowace irin buƙata ta rayuwa. Har na girma na kammala karatuna, yana ta faɗi tashi wajen ganin na samu aikin yi, domin nima in dogara da kaina. Kuma a daidai lokacin ne ya ƙara aure, tamu ta zo ɗaya da amaryar da ya aura. Mun shaƙu sosai, inda shaƙuwar har ta kai mun fara kauce hanya. A taƙaice dai mun biyo wa son zuciya da ruɗin shaiɗan wajen aikata ba daidai ba, kuma a ƙarshe asirinmu ya tonu. Wannan al'amari ba ƙaramin ɗagawa yayana hankali ya yi ba, kuma a sanadin haka ya kamu da ciwon ɓarin jiki. Wallahi na yi nadama, don a yanzu babu abin da yake min daɗi a rayuwa, kowa ya guje ni. Kuma dama tun da abin ya faru na gudu daga gidan na koma wa Lagigi. Duk irin gatan da na taso da shi yanzu na zama abin da zan ci ma ya gagare ni. Da fatan wannan zai zama darasi ga masu aikata hali irin nawa. Masu sauraro, za ku iya turo da taku wasiƙar kai can akan lambar waya 09056644680.
Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe. A madadin kafatanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma, Bashir Sharfaɗi, sai kuma Abdulrahman Hamisu na Madina da Muhammad Abba Abdullahi da taimakon Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama, bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.